Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na ilimi. To a yau kamar yadda muke iya gani muna tare ne da malaminmu mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin idan an yi gabatarwa irin wannan a bijiro da shi maudu'in shirin domin a fara tattaunawa a kansa. Kafin nan, manufa na gabatar da shi wannan shiri ba komai ba ne face jawo hankali da bijiro wa al'umman musulmi abin da ya cancance su su sani a ƙarƙashin shari'a, ɓangaren addini da ma rayuwa baki ɗaya. To ya Sheikh, a yau abin da za mu tattauna a kai yana da matuƙar muhimmanci ta yadda waɗansu suna tsintan kansu a ciki ba su sani ba, waɗansu kuma suna sane amma ba su san hatsarin abin da suke sa kansu a ciki ba. Wannan abu ba komai ba ne illa son zuciya, haka Bahaushe yake kiransa. To a karon farko tambayoyi ne a nan ya Sheikh nake so a ɗan amsa mana kaɗan daga ciki. Abu na farko ya Sheikh, idan aka ce son zuciya, me ake nufi da son zuciya, menene ma son zuciya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan aka ce son zuciya da Hausa kenan, wanda a Larabci ana kiran shi ittiba'ul hawa, shine mutum ya riƙa bin abin da ran shi yake so tare da cewa ya san abin da yake shari'a ita ke so ko daidai da abin da ya karkata, amma sai ya bi son zuciyar shi. Malamai suna cewa ittiba'ul hawa shine ma tamilu ilayhi nafsu mimma lam yuhibbuhu shar'u, shine abin da rai take karkata ta bi shi wanda shari'a bai son wannan abin, khilafa maqsudi shar'i, kullun ta riƙa yin abin da yake saɓanin maƙasudin shari'a. Suka ce wannan shine son zuciya. Ko mailun nafsi ila ma tuhibbu min alkhairi aw sharri, karkatan zuciya zuwa ga abin da take ƙauna take so, ko na alkhairi ko na sharri, wannan shine son zuciya. Duk ran da take wannan to ta halaka, ta faɗa cikin son zuciya. Wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wato al'amari na gaba ya Sheikh, dangane da son zuciyar ne, tunda mu musulmai ne ya Sheikh, muna gabatar da al'amuran mu ne ƙarƙashin abin da shari'a ta ambata. To ya Sheikh, mene shari'a ta ambata game da aiki irin na son zuciya?
Eh, a haƙiƙanin gaskiya ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun yi bayani ƙwarai da gaske dangane da son zuciya, saboda abu ne wanda yake mai girma, idan aka bar shi al'umma za su iya halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya kira annabinsa ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzansa thumma ja'alnaka ala shari'atin, sa'annan mun sanya ka akan wata shari'a, addinin musulunci kenan, tsare-tsare da dokoki na Allah, fattabi'aha, dan haka ka bita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi son zuciyan waɗanda ba sani ba, su suna ganin kila suna da hikima da dabara, to shari'a ita ce daidai. Dan ka sani in ka bi su, innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su iya tsinana ma komi ba, ba za su iya wadatar da kai komi daga gurin Allah ba. Wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, su ko azzalimai sashin su majibincin al'amarin sashi ne. Wallahu waliyul muttaqin, shi ko Allah shine majibincin al'amarin masu jin tsoron sa. Da haka Allah madaukakin sarki ya kira manzansa mai girma mai daraja.
A wannan aya cewa ya bi shari'ar Allah, kada ya bi son zuciyan kowa. To in yi wannan zai tsira, domin in ya bi son zuciyansu to halaka za ta same shi, kuma ba za su iya tseratar da shi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kiraye shi ya bayyana mushi wannan. Sa'annan akwai ayoyi a cikin Suratul Najmi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana wa ma yantiqu anil hawa. Annabi bai magana akan son zuciya. Duk wani wahayi, duk wani shari'a da annabi zai zo da shi, ba son zuciya a ciki. In huwa illa wahyun yuha. Wannan al'amari na shari'a wahayi ne, wahayi ne, saƙo ne da Allah ya aiko da shi. Da haka al'umman annabi da an ce annabi ya ce, hadisi ya tabbata, to babu abin da ya rage sai aiki. Don haka addinin Musulunci ya bayani sosai akan son zuciya. Sannan akwai wata aya har ila yau a cikin Suratul Jathiya, ita ma waccan tana Jathiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'i wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun." Allah ya ce kaga wanda ya maida son zuciyar shi abin bautar shi, dan abin da ran shi yake so shi yake bi, kaga wannan son zuciyar ta zama ɗagutin shi kenan, ita yake bautawa. To sakamakon wannan, wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi akan ilimi. Daman duk ɗan son zuciya ya san ilimi, ya san daidai, sai ya kawo son zuciya sai ya ƙi bin daidai. Da haka sakamakon wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kurumtar da jin shi. Gashi dai yana ji amma ba zai iya jin gaskiya ba. Allah ya makantar da zuciyar shi, ba za ta iya ganin gaskiya ta karɓa ba. Sannan Allah ya sanya wato yana a idon shi, ba zai iya ganin gaskiya ya bi ba. Kuma wannan fitinar da bala'in ta same shi ne saboda bin son zuciya, bin abin da ran shi yake so, tare da cewa wannan abin ba daidai ba ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci son zuciya a hadisai na sosa masu ɗimbin yawa. Kaɗan daga ciki akwai hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda al-Imam Tabarani ya ruwaito, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya hassana ruwayar. Annabi ya ce akwai wasu abubuwa, thalathun muhlikatun wa thalathun munjiyatun wa thalathun kaffaratun wa thalathun darajatun. Abubuwa uku uku. Sai Annabi ya fara da na farko, ya ce fa'ammal muhlikat, kun ga guda uku masu halakarwa, ya ce fashihun muta'un, tsananin tsabaragen ruwa da mutum yake mabiyayya. Ashihu, kamar yadda malamai suka faɗi, yana da bambanci da albukhulu. Albukhulu ruwa ce wanda za ka yi ma wasu amma kai ka amfana da 'ya'yanka. Amma ashihu shine kai kai makanka ruwa kuma kai ma al'umma. Ga mutum ya mallaki biliyoyi amma silifas ɗin shi ya sufana. To wannan ashihu ce ta kama shi. To Annabi ya ce wannan halaka ne. Na biyu sai ya ce wa hawan muttaba'un, da san zuciya da mutum ke bi. Ƙarar ga daidai ka sani, sai ka aje daidai sai ka bi san zuciyanka, to halaka ne. Na uku ya ce wa ijabul mar'u bi nafsi, mutum ya riƙa jiji da kai, ya riƙa jin shi wata tsiya ne, kuma kila shi ba komi ba ne. Ko da kai komin ne, in ka kwatanta kanka da shari'a kai ba komi ba ne. To waɗannan abubuwan halaka ce. Kaga mahallin shahid ɗin mu a ciki, Annabi sai ya ce wa hawan muttaba'un. Tun mai bin san zuciya to ya faɗa halaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sannan akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara bayyanawa, ya ce inna mimma akhsha alaikum shahawatil ghayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillatil hawa. Abinda nake jin muku tsoro daga ciki akwai bin wato sha'awa na ɓata, abubuwan da Allah ya haramta mutum ya riƙa ɗiba yana zubawa a ciki, mutum ya riƙa amfani da al'auran shi wajen saɓan Allah. Annabi ya ce daga ƙarshe wa mudillatil hawa, mutum ya bi son zuciya wanda ɓata ce kai tsaye. Da haka duk waɗannan nasosa suna bayani akan son zuciya fitina ce, ba son zuciya ba ta ɓullewa. Da hanyar son zuciya an ka bi ba za ta ɓulle ba. Daga ƙarshe Annabi yana ma addu'a, Allahumma inni as'aluka min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Al-Imam at-Tabarani duk ya rawaito inna hadisai. Annabi yana roƙon Allah ya tsare shi daga bin son zuciya. Yace ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga munanan ɗabi'u. Munanan ɗabi'u kuma duk wanda yake da su mu'amala da shi ba za ta yi daɗi ba. Yace da kuma munanan aiki, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni. Sai ya ce wal ahwa'i, da son zuciya. Ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga son zuciya. Kaga ko annabi tun da ya roƙi tsarin Allah game da son zuciya, ashe wani al'amari ne mai halakarwa, al'amari ne mai tashin hankali. Ya Allah ka tsare mu daga son zuciya.
Amin.
Wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Dangane da al'amari na gaba, an yi bayanai game da ita son zuciyar da ma abin da shari'a ta ambata game da ita. To ya Sheikh, ta yaya ake gane mutum mai son zuciya? Sannan shi mutum mai son zuciya ya za a iya gane shi yana son zuciya? Domin waɗansu mai yiwuwa suna aikatawa amma suna ba ma kansu wasu uzurora, waɗannan ya sa suka faɗa wannan halaka ba su sani ba misali.
Na'am.
Na'am.
To daga cikin alamomi da ake gane mai son zuciya, abu na farko bijirewa maganan Allah, bijirewa umarnin Allah, bijirewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce a yi sai ya ƙi, kuma ya san Allah ya ce a yi. Ubangiji ta'ala ya ce a bari sai ya ƙi bari, kuma ya san Allah ya ce a bari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi, ya ce a bari, mutum ya sani sai ya ƙi, ya ƙi bari. Duk wannan alamomi ne na son zuciya. Daga cikin alamomi da zaka gani, yanzu duk wata musulma ta san Allah ce a sanya hijabi. Sai ta fito da gyale ko ta fito ba komi tsiga tsiyau, kaga wannan son zuciya kai ta. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba abubuwan da ka zo da shi na umarni da hani, idan ba su amsa maka ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, to ka sani ba abin da suke bi su yi son zuciyansu. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wane ne mafi bata irin wanda yake bin son zuciyan shi? Duk duniya babu mutum sananne ya san doka, ya san komi, kaga yaƙi, to wallahi san zuciya ne, dan haka ɓatacce ne, babu wanda ya kai shi ɓata. Allah Maɗaukakin sarki bai shiryar da waɗanda suke wato azzalimai. To ire-iren waɗannan abubuwa kamar yadda masana suke faɗi, galibi masu son zuciya masana ne da iliminsu, sun san daidai sai su aje daidai sai su bi abin da ransu yake so. Duk wanda kaga ya faɗa tarkon son zuciya da ilimin shi, don wanda bai sani ba, jahili, ta ina zai faɗa son zuciya? Shi bai ma san abun ba ne duka. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin wani bawan Allah. Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqasus al-qasasa la'allahum yatafakkarun. Wannan ayoyi biyu suna cikin suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki cewa annabi ka ba su labarin mutumin nan da muka ba shi ayoyin mu, kaga Allah ya ba shi ilimi ya sani, fansalaka mina, sai ya silale daga wannan ilimin ya ƙi aiki, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, dama abin da shaytan yake so kenan. Fa kana min al-ghawina, sai kasance cikin halakakku. Sai Allah ya ce walau shi'na, da mun so, la rafa'nahu biha, da mun daga darajar shi saboda wannan ilimin, amma fattaba hawahu, sai ya bi son zuciyar shi saboda yana son abin duniya. Sai Allah ya ce misalin irin wannan kamar misalin kare ne, in ka kai hari kan shi ya lallage, in ma ka bar shi ya lallage. To haka mai son zuciya, in kai mai wa'azi zai bi, in ma ka bar shi zai bi. Da haka addu'a kaɗai za a yi ta mai, Allah shiryar da shi ya gane.
Wato yanda za a yi da shi kenan, a yi ta mai.
A yi ta mai addu'i. To yanzu wanda ya san in na bi nan ba kyau, sai zuciyar shi ta ce kai bi, sai ya bi. To yanzu banda addu'a wani wa'azi kuma yake jira? Wa'azi za a yi ta mai har Allah Maɗaukakin sarki ya shirya shi ya gane ya faɗa halaka, sai ya daina Ya ainihin fito daga cikinta. Wannan
To ya Sheikh, kafin a wuce, shi wanda ya samu kanshi a irin wannan. Misali kila akwai waɗanda sun samu kansu haka suna sauraron mu a yanzu haka. Wani shawara za a bashi shi a karan kansa, tunda yanzu na ji ta waje sai dai a mai addu'a. To amma shi a karan kansa wani shawara za a bashi na matakin da zai ɗauka don ya tseratar da kanshi daga wannan aiki irin na son zuciya?
To daga cikin shawarar da za a ba shi ne ya ji tsoron Allah. Domin duk wanda ya ji tsoron Allah za ka ga al'amarin shi yana zama sawwa-sawwa, za ka ga kusakuran shi kaɗan ne, za ka ga daidan shi da dacewan shi ya fi yawa. Idan ya ji tsoron Allah to zai rage son zuciya, sannan kuma shi karan kanshi ya riƙa yin ma kanshi addu'a. Domin duk wanda yake bin son zuciya shi ya san son zuciya yake bi, ya san abin da yake yi ba daidai ba ne. Da haka in yana addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mishi wannan abin da yake ciki, sai ka ga al'amarin shi ya ɗan yi sauƙi. Al'amarin shi sai ka ga ya fara gyattuwa. Don duk wannan fitintunu da ake ciki galibi ba zaman lafiya, yunwa ce yawa, galibi son zuciyan wasu ne. Ko da daga sama gwamnati ta sako, sai ka ga wani a tsakiya, shi ɗan tsakiya ne, ya cafe, an sako biliyoyin kuɗi ya cafe, ya ƙwace, ya sace, ya zama ɓera. A maimakon ya bari a ƙasan a mora, sai ya kai ƙasashen waje can, sai ya kai ma birage, su kuma sai su ƙwace. Sai a wayi gari shi bai ci ba, kuma gwamnati ta saki, kuma mu 'yan ƙasa ba mu amfana ba. To duk wannan aikin son zuciya ne. Da haka wa'azi za a yi ta musu da addu'a.
Na'am. To ya Sheikh, bayan haka al'amari na gaba ina so Sheikh ya ɗan bayyana mana wai me ke biyo bayan aiki irin na son zuciya ne?
To a tsakani da Allah abin da ke biyo bayan son zuciya uquba ne, tashin hankali ne. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma man tagha, kaga wanda ya ɗagawa, wa athara al-hayata dunya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al-ma'wa. To wutar jahima ce makomashi. Duk inda kaga fifita duniya to an bi son zuciya ne. Dan ga abin da ya kamata ka fifita lahira, sai ka fifita duniya. Sai Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ko ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi son zuciya, yana son shi ma yayi sharholiya, yayi shagala, sai ya tuna Allah ya hana, sai ya ce zuciyar shi ta haƙuri a ba Allah. Fa innal jannata hiya al ma'awa, to aljanna ita ce makomashi. Kaga a nan wanda ya bi son zuciya akwai wutar jahima tana nan tana jiran shi, tashin hankali ne, Allah ya tsare mu. Sannan bin son zuciya yana sa rayuwa ta lalace. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati as-samawati wal ardu wa man fihinna. Da alqur'ani shine al-haqqu a nan, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara, da alqur'ani zai bi son zuciyoyinsu, a ce sai abin da suke so ne qur'ani zai magana akan shi, to la fasadati samawati, da sammai ta lalace ta kekkece, wal ardu, da ƙasa ta lalace, wa man fihinna, da duk halittun da ke ciki da sun lalace, da an ce ƙur'ani zai bi son zuciyar mutane. Da haka yanzu ka ji an ce ƙur'ani ya ce abu kaza shine abin da Allah yake so, idan bai daidai da ranka ba to ka aje na ranka sai ka bi na ƙur'ani, sai ka zauna lafiya. Amma in za ka aje na ƙur'ani ka bi na ranka, to lallai nadama da halaka tana nan gab da kai, kuma in ta zo zai wahala ka ga ka dace, matuƙar ba tuba kai ba. Don son zuciya abu ne mai wahalan denawa, saboda mai yinta yana da ilimi. Duk malamin da kaga ya faɗa son zuciya, wallahi da wahala kaga ya tuba, sai wanda Allah ya zaɓa. Da haka son zuciya jahilai ba sa yi, waɗanda ba sani ba ba sa yi, masu ilimi suke yin ta, ko ilimin zamani ko ilimin addini. Duk wanda kaga ya faɗa son zuciya masani ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da waɗannan munanan abubuwa.
Amin. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'ar musulmi, muna da jin yadda Sheikh yake mana bayani dangane da wannan aiki wanda yake kai mutum zuwa ga halaka. To ya Sheikh, daga ƙarshe al'umma nake so a kalla Musamman al'ummar da ke rayuwa a yanzu. Galibi a ɗan bayanin da aka gabatar ya tabbatar da cewa galibin mutane a yanzu, musamman a fagen da ka taɓo na masu ilimi, suna faɗawa cikin irin wannan al'amura. Wani kaga ya san gaskiya ne, saboda wane ne ya faɗa, sai ya hau abin da yake son zuciyansa ne, ya ƙi tabbatar da wannan gaskiyan, ya ɗori ɗabi'a wacce take ta son zuciya akan wannan magana ko matsala da ake akai. Ya Sheikh, wata irin nasiha za a mana ga baki ɗaya mu da muke rayuwa a wannan zamani dangane da wannan aiki na son zuciya?
To, kaga akwai jan hankali da Sayyidina Ali yayi, wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Fada'ilus Sahaba. Ya jawo hankalin mutane, yace inna akhwafa ma akhafu alaikum ithnatani. Yace daga cikin abin da nake matuƙar jin muku tsoro a rayuwar nan ta duniya akwai abubuwa guda biyu. Na farko ce tulul amali, dogon buri. Zan tara kaza, zan yi kaza. Ka duba yadda samari wata ɗaya da ya wuce akan Pi, wani yana zai gina gida, wani zai sayi rijiyar mai wai da Pi, kuma yana kwance a gida. Wannan dogon buri ne. Mota mai tsada ta wuce, ya ce with time in Pi ta fashe za mu siye ta. Wannan dogon burin sai na Ali ce ina jin muku tsoro. Na biyu ce wattiba'il hawa, bin san zuciya. Kai ba za ka bi shari'a ba sai abin da ranka ya ce. Sai ce ala wa inna duniya qad wallat mudbiratan. Lallai duniya fa ta juya baya, za ta tafi. In ka duba tarihi tun daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, manya-manyan tabi'ai, taba'ut tabi'ina zuwa qudama'u, zaka gane duniya fa ta juya baya. Wa innal akhirata muqbilatan, ita ko lahira ta fa fuskanto, tana nan zuwa. Sai ce wa likullin minhuma banun, kowane ɗaya daga cikin su, duniya da lahira, suna da 'ya'ya. Da aka ce fakunu min abna'il akhirah, ku kasance 'ya'yan lahira, ma'ana duk abin da za ku riƙa yi, menene zai sa lahira ku ta kyau, shi za ku riƙa yi. Wala takunu min abna'id dunya, kar ku zanto 'yan duniya, ku sharholiya ce kawai a gaban ku. Yace fa innal yawma amalun wala hisabun wa gadan hisabun wala amalun. Domin yau duniya kenan, aiki ake a tattala abin da za a ci moriyar shi a lahira, gobe kuwa ita ce lahira, to a nan kuma hisabi ne. Yasa a wata aya Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Al-ghad a nan gobe kenan, gobe kiyama. Kowa ya duba ya ga me dan cin moriya. Kaga da wannan idan muka kiyaye son zuciya, addinin mu sai ya kuɓuta, rayuwar mu kuma sai ta kyau. Hatta a rayuwa matsalolin da muke fama da shi bin son zuciya ne. Kaga misali ga titi an yi zuwa na dawowa daban kuma lafiya lau, kawai saboda kai ba za ka baranda ka yo kwana ba, sai ka ce kawai bari ka ara hanya, sai ka zo ka bi hanyar da ba nan ya kamata ka bi ba, sai ka haɗa haɗari. To wannan fitinar wato sakamako ne na son zuciya. Kuma duk wanda ya gani ya san ga abin da ya dace ne ba a yi ba, sai aka yi wanda bai dace ba, sai aka faɗa wannan hali. In ka duba a addinin mu da rayuwar mu, duk in aka sa son zuciya to komi lalacewa zai yi, komi ba zai tafi daidai ba. Matan aure idan suka ji tsoron Allah, za ka ga an daɗe ba a yi sakin aure ba. Mazajen aure idan suka ji tsoron Allah suka aje son zuciya, za a daɗe ba a sakin aure ba. Kai 'yan sanda da suke police station sai wata ba a kawo ƙara ba, ba a kira shi ba. Alƙali da suke kotu za su yi ta bacci suna gyangyaɗi saboda ba shari'a, saboda kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye son zuciya. Duk wannan shari'o'in da za ka je kotu ka ga an cika, police station an cika, gidan yari an cika, duk bin son zuciya ya haifar da wannan. Haka idan aka kiyaye sai ka ga an samu sauƙi, kuma zaman lafiya sai ka ga ya yaɗu yawa a cikin al'umma. Da haka daga ƙarshe ina kiran kaina da sauran 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu aje son zuciya. Duk abin da ya so ko ranka bai so, in dai matuƙar shi ne gaskiya, shi ne daidai, mu yi haƙuri mu bi. In muka bi sai mu zauna lafiya. In ko ba mu bi ba, to fa za mu ga abin da ranmu bai so. Daman Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya.
Matuƙar kai son zuciya, to abin da zai biyo baya shine ɓacin zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Amin. To ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a yan uwa musulmi, kamar yadda muka ji Sheikh ya mana bayani ne dangane da wannan ɗabi'a da abin da take ƙunshe da shi ga wanda ya aikata ɓangaren sakamako na uquba da matsala, da kuma wanda bai aikata ba ɓangaren sakamako na alheri. Muna godiya zuwa ga Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma muna roƙon Allah ya tseratar da mu daga irin wannan aiki.
Amin.
Bayan Allah, manufa dai na wannan shiri shine jawo hankalin al'ummar musulmi da bujuro musu da abin da ya cancance su su ji ɓangaren shari'a da ma rayuwa baki ɗaya a cikin addini. Da wannan muke cewa insha Allahu ta'ala sai in Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa mu a wani sabon shirin, a inda za mu zo da wani maudu'in, mu gayyaci Sheikh ko kuma waɗansu daga cikin malamanmu domin gabatar da shi shirin. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.